Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Sau da dama za ka ga ana bibiyar mutane a cikin WhatsApp ɗinsu, amma ba tare da sun san ana bibiyar su a cikin WhatsApp ɗinsu ba. To insha Allahumma rabbi yau zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gano idan wani ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, yana bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano duk wani mai bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka, ma'ana ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, ya yi login wala Allah a cikin wayarsa, yana bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da ka sani ba. Duk wani abu da kake yi yana gani kuma yana ji. To yadda za ka gano kuma ka cire shi daga cikin WhatsApp ɗinka abu ne mai sauƙi in Allah ya so ya yarda. To da farko dai, idan kana so ka gano duk wani wanda yake bibiyar ka, ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, yake bibiyar ka, yake kallon dukkanin wani chatting da kake yi a cikin WhatsApp ɗinka, to za ka shigo cikin menu ɗinka ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Za ku ga nan wajen ya ɗan yi baƙi. Idan kana da password a wayarka shine za ka sanya ka huce ba tare da wata matsala ba, shine na sanya. To da zarar WhatsApp ɗinka ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen sama za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku ɓangaren hannun damanka, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To za su buɗo ma zaɓuɓɓuka kamar haka. To idan ka duba daga kusan ƙarshen ƙasa a layi na uku kusa da na ƙarshe, ga shi nan aka sa linked devices, to sai ka taɓa shi linked device ɗin ka shigo kamar haka. To da zarar ka shigo cikin link a device, ka ga link a device ɗinka kamar haka ɗin nan, kamar yadda nawa wannan yake babu komai a ciki. To wannan ya nuna cewar kenan babu wani wanda ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka, kuma babu wani wanda ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, kuma babu wani wanda yake kallon wani chatting ko duk wani chatting da kake yi a cikin WhatsApp ɗinka. Amma da zarar ka shigo nan ɗin nan ka ga cewar ga sunan device na wani, ma'ana ga sunan model ɗin wata waya wacce ba taka ba kuma ba ka san me ita ba, kuma ba kai kai login a cikinta ba. Za ka ga sunan model ɗin wayar a nan ɗin kamar yadda yake a nan ɗin. To da zarar ka shigo ɗin ka ga eh lallai ga wani yana bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗin naka, kuma kana so ka cire shi daga cikin WhatsApp ɗin naka don ya daina bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗin naka. To kawai sai ka danna kan wannan model ɗin wayar tasa, ma'ana kan wannan device ɗin nasa, kana danne shi za ka ga ta baka zaɓuɓɓuka guda biyu ko zuwa uku. To sai ka danna kurin remove ko kuma ka danna delete. To kana taɓa delete ɗin ko remove, to shi kenan insha Allahumma rabbi ka cire shi daga cikin bibiyar ka da yake a WhatsApp ɗinka, kuma ka cire shi daga hacking ɗin da ima a WhatsApp ɗinka. To don ganin kuma yadda za ka ba wa WhatsApp ɗinka kariya ta yadda babu wanda ya isa iya yin Hacking ɗin WhatsApp ɗinka ko kuma ya bibiye ka a cikin WhatsApp ɗinka. Sai ku tara ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba insha Allahu rabbi don ganin yadda za ka bai wa WhatsApp ɗinka kariya gami da tsaro saboda hackers ko masu bibiyar mutane a cikin kafafen sada zumuntarsu na social media. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine taƙaitaccen bidiyo da nake so zan yi mana ko kuma na yi mana akan yadda za ka gano dukkanin wani wanda ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka. Ma'ana yayi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, yake bibiyar dukkanin wani chatting da kake yi ba tare da ka sani ba. Don haka ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.